Shi so cikin sana da daɗi, lamarinsa yana zumuɗi.
Kamar yadda na shimfiɗa tun da farko cewar ga maudu'in mu kuma ga manufar shi ga kuma yadda ya dusa, to muna fatan cewa matan suna tare da mu a duk wannan lokaci kuma za su ji a mataki na huɗu wanda masanan suka yi magana akai, wanda suke buƙatar ko kuma shawartar mace matakar tana so ta kasance ƙasaitacciyar budurwa tun daga rayuwar budurci har zuwa ƙasaitacciyar mata a gidan mijinta. To fa la shakka waɗannan abubuwa ya kamata a ce ba sai ma an tarbiyyantar da ke da su a gida ba, ke ma ki ɗora kanki su domin ki zauna lafiya. Abu na hudun shine suka ce ya kamata kuma kaga wannan abu na hudun fa, Malam Abdullahi, abu ne mai matuƙar muhimmancin da a wannan lokacin kusan yana rusa soyayya.
Sosai kuwa.
Domin shi kenan dai ba.
Ka karanto shi
Eh, bari an karanto shi tukunna, sai a yi sharhi a kai. Za a ji abin kamar ba shi da nauyi a baki, amma yana da nauyi a mu'amala ta tsakanin mace da namiji. Suka ce mace ta zama mai lura da halin da masoyinta yake a ciki domin magance masa damuwarsa ko ɓacin rai a lokacin da suke tare da ita. Wato mace ta zama mai lura da halin da masoyinta yake ciki domin magance masa damuwa ko ɓacin rai a lokacin da suke tare. Gashi dai ba shi da yawa, ba shi da tsawo, magana ce kusan kamar mai sauƙi za a ji ta, to wannan ma meye a ciki? To amma narkon ko kuma in ce a irin nauyin da yake a cikin wannan maganar da kuma irin yadda yanzu da yawa daga cikin mata suka ɗauki lamarin soyayya, wannan abun da ba a kiyaye ba shine kusa abin da yake raba soyayyan ma. Ba ma soyayya ba, har zuwa kan rayuwa auren ma, wannan ɗan tsukukun maganar da ake ganin ta a nan tana rusa komai. A bari in ƙara maimaita shi kafin na ba da dama Malam Abdullahi a fara sharhi. Ban san yau ta inda zan fara ba, ta daman ko ta daman wajen sharhi. Ya ce mace ta zama mai lura da halin da masoyinta yake a ciki domin magance masa damuwa ko ɓacin rai a lokacin da suke tare. Wannan abu ne na wajibi matuƙar mace tana son ta zama na lafiya a rayuwarta ta budurci da kuma rayuwarta ta rayuwar aure. Dole sai ta zama mai lura matuƙa da gaske, mai yin aiki da lura. Malam Abdullahi, bari saka maka ragama.
To Kamal da masu saurare, kamar yadda kai bayani cewa cikin sadara-sadara da muke karantuwa a wannan maudu'i da ya kamata 'yan mata da matan aure su kula kuma su kiyaye da shi a rayuwarsu ta zamantakewa domin zama da ababen ƙaunarsu cikin kwanciyar hankali. Wannan mataki na huɗu da aka ce mace ta zama mai lura da halin da masoyinta yake ciki domin magance masa damuwa ko kuma ɓacin rai a duk lokacin da suke tare. Na farko dai, kamar yadda aka faɗa ɗin, dole ne mace ta zama mai lura, saboda ƙasaitacciyar mace ita ce wacce za ta karanci ɗabi'u da kuma halayyar masoyinta. Lokacin da ya canza, ta fuskanci cewa ya canza daga yanayi kaza zuwa yanayi kaza. Yanzu a walwala yake, an jima ba a walwala yake ba, ba sai ya gaya mata ba, a ta fahimta ko da yana ɓoye mata. Lokaci zuwa lokaci idan kana tare da masoyiyarka ko kana tare da matarka, in dai mai karatun rayuwarka ce, za ta ɗan fahimci cewa fa yau wane ba a yanayin da na saba ganin sai yake ba. Duk yadda kai ƙoƙari ka ɓoye, za kuma ta nuna ma cewa a'a, kana kaucewa tana cewa ai ba haka na saba ganin ka ba, haka kake ma'amala ba, haka kake magana ba, kana da yawan murmushi, kana da yawan dariya, ko kana da barkwanci, ko wasu siffofi dai naka na ɗabi'unka za ta iya karanta ma cewa to ai yau ba haka ta ganka ba, ko kuma ta ganka babu karsashi, babu kazar-kazar. Saboda haka wannan ya nuna cewa tana lura da yanayin yadda kake ma'amala kenan. Lokacin da ka samu canji tana fahimta domin ta yi ƙoƙarin magance ma. A dunkule kuma zan iya tunawa da wata magana da babana ya faɗa min, uwan mahaifina kenan. I'm sorry, zan ce ya zan fassara abun ne. Ina ɗan jin kunya ne, ka gane?
Ba komai, faɗe shi a yanda ya zo cikin kwakwalwarka. Eh, faɗe shi a yanda ya zo cikin ƙwaƙwalwa yanda za a fahimta sosai.
Eh, wato akwai lokacin da muke ɗan magana da shi. Akwai wani abu da ya taso na nima soyayya ta ta ɗan fara ƙarfi har gida sun fara sani. Ka gane ko? So sai yake gaya min cewa shi Abdullahi, na ce na'am, irin kiran nan na manya. Shi ka san aure? Na ce a'a, ban sani ba. Sai ce to abin da ake so da aure shine ka samu kwanciyar hankali da nishaɗi.
Duk wani abu da za ka je ka yi ta kewaye, ka zagaya, ka zagaye, ka zagayo. Idan kai aure so ake ka samu kwanciyar hankali da nishaɗi. Saboda haka ka je ka yi nazari, ka duba kai za ka zauna da yarinyar nan. Idan ka gamsu cewa za ta faranta ma rai, za ku zauna lafiya, za ka samu kwanciyar hankali da nishaɗi Da nutsuwa, rayuwarka ta canza daga wannan da kake ciki zuwa wata sabuwa, to fa ni'ima.
da nutsuwa. Mu za mu je mu nema maka aure.
Shikenan. Ka gane? Ka san akwai abin da iyaye su za su duba, dangantaka, kaza kaza, nasaba da waye da sauransu. Akwai kuma abin da kai namiji kai zaka duba, su ba su za su duba ma ba.
Ba su za su duba tunda aka za ka zauna da ita.
Su za su duba ma tana da murmushi?
Ina.
Ka gane? Su za su duba ma tana da yawan fushi, su za su duba ma cewa tana yawan saka bacin rai, su za su duba ma cewa tana yawan saka murmushi. Ka gane ko? To in ka dunkula maganarsa, ka gane, tana da alaka da wannan abin.
Kwarai da gaske ma kuwa.
Ka gane ko? Cewa ashe a manufa mafi jigo, sharaɗi mai ƙarfi a rayuwar aure da soyayya shine lallai ka samu macen da za ta rinka lura da yanayin da kake ciki. Idan ka shiga damuwa, ta yi ƙoƙarin faranta maka rai, ta yayi maka wannan damuwar. Ka gane ko? Sannan kuma mun taɓa faɗa a cikin sharhin wani program da muka yi a baya cewa yana daga cikin manufa ta zamantakewar aure tsakanin mace da namiji da Allah ya kaddara shine ya zama cewa an samu natsuwa da kwanciyar hankali a tsakaninsu. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama.
Rahama.
To abin da zaki ƙoƙari a matsayin ki na mace, matuƙar kina son ki samu kusanci mai ƙarfi, kusanci na kud da kud, kusanci na tib da taya, kusancin da za a iya cewa ko kin rubuce shi ko kin shanye ko kin wanke ko duk abin da za a ce, Yawwa, duk abin da za a ce.
Ko kin goye, duk ma abin da za a ce.
To wannan maudu'in yana daga ciki, shine ki rinka lura. Takun sa ki lura da shi, kallon sa ki lura da shi, murmushin sa ki lura da shi, bacin ransa ki lura da shi. Kowanne kuma akwai rawar da zaki taka a lokacin. Lokacin da yake fushi akwai rawar da zaki taka, lokacin da yake murmushi yake walwala akwai rawar da zaki taka. To idan kina tare da mijinki ko kina tare da saurayinki, kina lura da bacin ransa, kina ƙoƙari ki wanke masa shi. Ka gane ko? Kamar bakin abu ne ya taba zuciyarsa a wannan lokacin ko ya taɓa rayuwarsa, ke kuma kika zo da ruwa kina ƙoƙarin ki wanke, kina yi, kina yi, kina yi, kina yi, har ya koma gurin na ya dawo, dama asalin sa fari ne, ya dawo fari tas.
Ke kuma sai ki sa farin fenti.
Kaga ai zai ji daɗi. Ka gane ko? Zai ji daɗi. To wannan jin daɗin da yi zai ƙara gamsuwa da ke, kuma zai dawo maki da jin daɗin da ya fi wannan ke kuma. Saboda haka wannan yana da matuƙar mahimmanci mata su kula su kiyaye. Kuma ni wannan zan danganta shi da matan aure.
To.
Matan aure ba? Eh, ka san idan aka shiga cikin nan, duk da dai
Faɗi kawai.
ni ɗin daga gefe-gefe nake.
Eh, ba komai.
Yawa, amma dai ina karanta daga abokai, daga 'yan uwa da sauransu. Ina fahimtar cewa kamar idan aka shiga daga cikin nan, wasu matan, wasu ba duka ba, sukan ɗan ja baya da bawa mijinsu kulawa. Ka gane ko?
To
Sukan ɗan ja baya da nuna damuwarsu akan ɓacin ransa.
Bari in yi amfani-
Sukan ɗan ja baya da nuna kulawarsu domin samar masa da farin ciki. Kawai suna ganin cewa tunda an shigo, an riga an shigo tsakaninsu da shi, yi min kaza ne, in ka ji an kira ka buƙata ce, in ka ji an ma daɗin murya buƙata ce. To irin wannan abin gaskiya ga mata ba abu ne mai kyau ba, ba kuma abu ne gaskiya da zai jawo muke ɗa mai ido ba.
Wato idan aka shigo gida, bari ne amfani da yawanci maganganun da tunanin mata yake ba su, shine ai nama ya riga ya faɗa jaka, saboda haka barin jazib in rufe, tunda ai na yi duk abin da zan yi a waje wanda zai nuna cewar ya kasa rabuwa da ni, ya aure ni. To yanzu kuma tunda ya riga ya zo hannuna gam, to ai shikenan, magana ta ƙare, an riga an ɗaura aure, an shigo ciki, ba zai iya rabuwa da ni ba, dole a zauna a haka.
Ba zai iya rabuwa da ni ba.
Wanda wannan shine babban kuskuren da zan iya cewa kusan shi yake rusa komai ma, domin duk lokacin da aka yi aure ana soyayya, ana wannan rayuwar ta jin daɗi da nishaɗi.
To kowa sa ran da yake shine dan an yi auren abin zai ci gaba da faruwa a haka, Eh, ba saboda an yi aure ba kuma shikenan duk makaman da kika yi amfani da su wajen yakar zuciyar shi da tunanin shi da kwakwalwar shi, ya daina kallon dukkan matan duniyan nan kaf, ya ce ke kaɗai ce wadda yake sai ya rayuwa da ita, kuma da kin shigo sai ki zubar da wannan makaman ki zama irin ragowar matan da yake jin haushi ya kalla a rayuwar shi, baki wa kanki da soyayya ki adalci ba.
Ya ɗore fiye da haka.
Bari a anti mu da ɓangaren ki, kamar zan kalla abin ta wani ɓangare ne ba daga rayuwa ta cikin gida ba, rayuwa ta irin soyayya ta tsakanin masoya. Wannan wani tunani ne wanda kusan mata, tun da ke ma kina wakiltar su, kusan duka mata za su iya yarda da kalamai na cewar yayin da kake soyayya da mace, musamman a yi haƙuri, mace 'yar Bahaushe, 'yar Bahaushe, ya kamata mu zama adalai.
A Hausance.
A Hausance.
Soyayya ta Hausa.
Yawa, soyayya ta Hausa, soyayya da rayuwa ta 'yar Bahaushe. Daga lokacin da kaka fara soyayya, to fa ita ta zama aluja, ita tana a sama, kai ne a ƙasa, sai ji kullum ka dinga yin abin da za ta dinga jin daɗi a ranta.
Kai ta faranta mata, amma ita ba za ta yi.
Eh, kai kawai kai yin aikin ka, ba ruwanta da wa menene kai, kowa in ma mutuwa kake ita babu ruwanta. Yawanci wasu daga ciki, kaso mafi tsoka, ba ruwanta, dole kai sai dai kawai ka faranta mata.
Ɓacin ranta shine ɓacin rai, amma naka
Kawai ɓacin ranta shine ɓacin rai, kai ɓacin ranka ba komai ba ne, saboda kai kace kana son ta taimaka maka, ta take tare da kai.
Kafin Nafisa ta ce wani abu, bari na fito mata da abun fili yadda za ta fahimta.
Wataƙila ni na ɗan yi walan keluwa.
Yauwa, shine yawanci dukkaninmu mun sani kaso 90 da ɗoriya cikin 100 na soyayya a Hausance ɗin da kake faɗa cewa namiji da ni da kai da shi da duk namijin da yake sauraron mu ya sani cewa kaso mafi yawa shi yake rarrashin masoyiyarsa.
Kai ne a wahale.
Shi yake rarrashinta akan wannan maudu'in. Shi yake rarrashinta a lokacin da ta shiga ɓacin rai.
Akan wannan maudu'in.
Shi yake rarrashinta a lokacin da ya zo gidansu zance ya ga ta fito ba a yanayi mai daɗi ba. Wani ne ya ɓata mata rai a gida ko wata ƙawarta ko wani abu. Kai a lokacin kai za ka yi ta ƙoƙari kana lallaɓa ta, kana rarrashinta, tana jin daɗi ma, tana ƙara shagwaba, tana macukule, saboda tana jin kasan ɗan adam Ɗan adam yana son ana rarrashinsa, yana shagwaba, yana iya shegensa yadda yake so.
Ta isa.
Kuma
Ka gane ko? To amma ita idan zai zo, ransa a ɓace.
idan ka zo ranka ba sai kila ma sai ta tsokano baki.
To sai dai idan ba sa'a ba, ranar hirar ba za ta taɓa daɗi Ba za ta yi ƙoƙarin ta canza ka daga yanayin da ka zo zuwa wani yanayi mai daɗi kamar yadda kai mata a lokuta mabambanta ba a baya.
To ni me zan ma? Ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba.
Wannan shine abin da Nafisa zaki kalla a wannan maudu'in.
Wato ni ina ganin ma rashin ma sanin baki ma san kanki ba ne gaba ɗaya. Saboda idan mace kika auna a ma'auni, za ki ga kamar yadda kike so fa ke a faranta miki ko a rarrashe ki lokacin da kike cikin wani kunci ko takaici ko bakin ciki, to shi ma fa yana da buƙatar wannan abu. Sannan cin riban ki ne idan yanzu ya zo miki ya saba da farin, yana annushuwa da jin daɗi da kalamansa. Akwai wanda idan yana cikin ɓacin rai, ta hanyar maganganunsa ko ta fuskarsa zaki fahimci cewa ran shi a ɓace yake.
Wani yana cikin damuwa.
To ke kuma a wannan lokacin me zaki sai ki tunani ki ga a'a, menene idan lokacin da muke zama lokacin yana farin ciki yake jin daɗin shi sosai, sai ki mishi wannan abin. To daga wannan sai ki sanya za a ki shawo kan masoyinki, ko kuma a'a, na fahimce shi cewa wannan yana da saurin fushi, ko kuma a'a, yana da saurin sakowa, ko kuma yakan daɗe bai yi fushin ba. To wannan duk abu ne wanda zaki tsaya ki karanta, ki san wane ne ma shi da farko.
Ki lura da dukkanin abubuwansa.
Tukunna, ki lura da irin yanayinsa, sannan duk wani motsi nasa ki san me ma yake nufi. Ba wai kawai ki zauna da ka ba ki ci a'a, ke ko da yaushe ke aiki zai farantawa, ke zai lura da yanayinki da kike ciki. A nan yana fasana yana sai da shi. Sau irin wannan ne zaka ga daga waje ya rarrashe ki da abin da yake so ya yi miki. To idan fa ya aure ki, baki sani fa ba fa wannan abin zai miki ba, ba zai dora ba. Daga wannan lokacin zai fito miki a mutum ya nuna miki cewa shi ma fa yana buƙatar wannan abin, kuma rashin in baki masa ba to za a iya samun matsala.
Wato akwai abin da masana lamarin da na soyayya suka ce, a duk lokacin da mace take tare da wanda take ƙauna a rayuwarta, to ɗabi'unta da mu'amalarta tana komawa ta ɗan ƙaramin yaro ne, tamkar yaron da bai jima da tashi daga yayi ba duk shekarunta. Kuma wannan abin gaskiyar magana kenan. In dai ka ga kana tare da mace tana maka irin wannan abubuwan, to ka yarda da cewar kai ɗin kai ne a cikin zuciyarta. Amma wannan ba zai hana cewar ke kuma ki zama cewar kin karanci mutum, kin gane wane ne shi, kin fuskanci ya rayuwarsa take ba.
Zan ɗan shiga wata gona yanzu a nan gurin, amma misali ne zan zo da shi wanda matuƙar ana so a ga cewar an gyara waɗannan abubuwan kamar yadda za a yi soyayyar a cin ribar ta a yi rayuwa mai inganci. Akwai wasu abubuwa gaskiyar magana wanda sai matanmu na wannan lokacin sun daina kallon waɗannan abubuwan, wanda a halin yanzu kusan rayuwarsu fiye da rabi tana tafiya ne akan irin wannan karatun da suke samu. Wato sai an daina yin ɗaukar dukkanin a kusan in ce duka wani ilimi da ake gani a cikin rayuwar fina-finai, musamman rayuwa ta fim ta fina-finan Indiya, a rayuwa ta fina-finai na American, har ma da kan rayuwa irin tamu ta fina-finai da ake yi na Hausa. Irin wannan rayuwar da zaka gani ana yin ta, mace tana hakikan cewa tana cacce kalewa namiji, tana hankoro, tana wane ne, tana ana yin rayuwa ta rayuwar da sai mu darakta ya kusa kwana 100 yana shirya ta, ya kashe kuɗi, ya yi menene, a zo ki kalle ta a saƙon 5 ko minti 1, ki tunanin cewa irin wannan rayuwar zaki zo dole wanda kike rayuwa da shi sai ya miki irin wannan. Ko kuma karance karance littattafai, irin abin da kuke karanta ana gani a littafi, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Waɗannan abubuwan matuƙar matanmu ba za su iya kawar da hankalinsu da tunaninsu da kan wannan rayuwar da suke gani ba, wadda take rayuwa ce ta mafarki ma fi ta tabbas. Mafarki da kike yi a ki tashi, wani ki manta, wani ki tuna, wani ya baki tsoro, wani ya baki dariya, wani ki Allah Allah gobe ki koma ba ki karin irinsa. Wannan mafarkin ya fi rayuwar da kike kallo a fim kowane iri ne zama gaskiya da tasiri a rayuwarki. Littafin da yake karantawa kina ji ana faɗar rayuwa, ai namiji kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza, eh, mijin littafi ko mijin fim, irin wannan abubuwan. Yanzu idan ka ɗauki kawai ɗabi'u irin na matanmu na yanzu, irin yanayin yadda ake yin shiga, kuma kana tare da mata da yawa wanda kake da lambar su, in ka ga yadda suke saka status, yadda suke yin rayuwarsu, za ka san cewa akwai tasiri na irin wannan kalle-kallen a cikin irin ɗabi'u da tunaninsu, wanda wannan abin yana tsorata maza da yawa wajen tunkara kima domin ya nuna cewa yana so ya aure ki, domin kin fita daga salo irin salon da rayuwar malam Bahaushe aka san matar Bahaushe da shi, wadda idan ka kalle ta za ka yi marmarin ka kasance da ta rayuwa, kin tafi wata rayuwa ta daban, wanda maza da dama suna fassara irin wannan rayuwar a matsayin wani abu, ko kuma macen da idan ka aure ta ba za ta iya zama mai control ba, ba za ta iya zama rayuwar ta daidaita da irin taka ba. Bayan da za a kina irin kallon irin wannan rayuwa. Kuma magana ta gaskiya, Malam Abdullahi, shine duk da na dan sauka kaɗan daga kan layi, idan mace tana ɗora rayuwarta kan irin wannan lissafin rayuwar fina-finan da yanayin kallon abubuwan, to gaskiyar magana wannan abin ginuwa fa yake a jiki. Idan ya gina a jikin aka yi aure, zai zama ɗabi'a. Idan ya zama ɗabi'ar, yanzu jiya akwai wata yarinya da na gani ta saka status, an saka ƙananan kaya, an mammatse jiki, an saka hula, ta kunna waƙa tana bi, tana mamin, tana rawa. Ka gane? Kuma na san babanta babban mutum ne sosai, yana da mutuncin da bai kamata sai yasa tana wannan abin ba. Yanzu idan kana da duk namijin da yake sauraro na yanzu a daidai wannan lokacin, idan yana da mata guda 10 a cikin kwantar ɗin shi da ya sai suke WhatsApp, zai wahala a suke ce guda 7 ba sa irin wannan abun. Za a kunna waƙa ana mamin ana menene, kuma a saka shi a status, duniya tana gani. Wannan rayuwa ce wadda malam Bahaushe bai san da ita ba, rayuwa ce da aka tsince ta a rayuwar fina-finai da ake ganin ta matsayin wayewa. Shi kuma namiji in ya gama suna irin wannan abu, to tsoron ta yake ji.
Ƙwarai kuwa.
Bayan da za a yi, ko ni na ganki kina irin wannan abu, wallahi tsoron ki zan ji.
Kamar da yadda wancan take.
Ga ta to wannan ba shine misali da kallo a zahiri.
Malam Abdullahi a akwatin
Malam Abdullahi TV yake kallon zaka a studiyon mu. Irin wannan abin da nake faɗa kuma shine abin da yake faruwa. To wannan ita ce irin rayuwar da Turawa suka gina wa kansu da matan Indiya. Kuma su ma Turawan ne. To idan kika ɗauko wannan kika ɗora shi akan rayuwarki, to ina ganin cewar kina gina kan kiramin kowa. Ta wani malami da ake sa shi a status ya ce abinda mata suka kasa ganewa shine in kika fito bakin hanya ba namijin da zai kalle ki sai baya son ki, amma abinda kuka kasa ganewa shine wane ne yake son ki da magana aure. Wani zai bata miki shekaru da yawa yana ta bibiye ki, duk abin da kika yana burge shi, zai kashe miki ko nawa ne ku yi rayuwa, amma ba zai aure ki ba.
An zo gaban sai kaga ban tare numfashinka ba, za ka ga ko su a fina-finan ai sai sun bata kwanaki, wani lokacin ma shekaru tukuna suke nuna wannan abin da suke nuna mace tana hankoro tana waye a ciki. To ke me yasa idan kika yi nazari, ke ba me yasa ba za ki bata wannan shekarun ba ko a'a watannin kafin ki je ki tunani mai kyau, ki yi shimfiɗa mai kyau? Saboda yau idan kika kama abinki a hannu, ba abin da ba za ki zama ba. Za ki iya zama fiye da wanda ma ake nunawa din. Yau da kin ce wasu za ki ji ya ce ash, amma fa sai kin yi juriya, kin nuna mazantaka a wannan rayuwar tukuna.
Idan na koma kan shi ainihin maudu'in da na dan sauɗi, Malam Abdullahi, Kamar yadda muka sani, abu ne da duk malam Bahaushe ya sani, yawancin iyayenmu waɗanda aka yi aure, wani ma baya sanin matar sai ran da aka yi ta shigo ɗaki zai ga matarsa da aka mashi aure da ita. Ka ga maganan ma wai ya ganta an yi soyayya an fahimci juna ma ba ta bace ba. Magana ce ta an bashi mace, ke ma baki san wa aka baki ba, shi ma bai san wa aka bashi ba. Sai ranar da zai shiga ɗaki, kila ma wani baya garin, yana ya tafi kolanta. Sai ran da ya shigo cikin ɗaki, ya tafi rani.
Sai ran da
sai ran da damuna ta faɗo da ya zai ganta cikin ɗaki a ce wancan ce matarka. Ga ta nan, Ke kuma ga mijinki.
je ka. Ido, ke kuma ga mijinki.
Kuma za a yi rayuwar a shekara 40, 50, 60, 70 inda tsawon rai ba tare da an samu wani matsalar da za a ce an shigo an yi sulhu ba ko an yi saki ba. Me yasa irin wannan rayuwa take faruwa? Rayuwa ce da ake yin ta cikin, na farko dai yayin da aka ce an haɗa ki da wani, to abu na farko da ki fara shine ki fara karantar wane ne shi. Ki fara karantar ɗabi'unsa. Dan na zo na ce a Nafisa, na ganki kin burge ni, na faɗa miki kalamai masu daɗi wanda zaki ji kanki ya kumbura, domin shine mataki na farko na kama zuciyar mace in kana santa.
Ka sa mata girman kai.
Ka sa mata girman kai. Ka nuna mata cewa tafi kowa.
Ita daban ce.
Ka nuna mata, ka gaya mata abin da za ta kwanta tana tunani.
Ka ɗauki wata gingime mai fada ka sarauta akan kujera.
ka ɗora mata Yawa, ka sa ta akan kujera. Wannan shine mataki na farko wanda yawancin maza ba su gane ba, wanda ake fara kama zuciyar mace.
Duk
Ai ko ƴar wace ce. In dai zaka mata irin wannan kalaman, to ka bata To ka bata abin da ta kwanta bacci kan baccin yazo za ta jima wallahi.
Ziga bambaɗanci.
Ka jima na rantsi.
Sarakai.
Za ta ci gaba da tunaninka, tana tunanin shin dama wannan abin da shi kaɗai ne Shi kaɗai ne kenan yake iya gane martaba ta da daraja ta.
Dama haka nake.
Da girma.
Ashe haka nake, ba wanda ya taɓa gaya min sai shi. Lalle wannan shine wanda ya kamata na rayuwa da shi. To daga nan ka fara bata assignment.
Za ta yi ƙoƙarin ta rinka jin irin waɗannan kalaman daga gare ka.
To
Daga nan kuma sai ka wo da zuciyarta.
sai ka wo Yau sai ka wo da zuciyarta. Wannan shine mataki kusan na farko. Ayi haƙuri, sa ta amsa maka ba samari.
Dan kwana.
Amma dai yayin da na zo na nuna ina son Nafisa, muka fara na kamba mata ne mata duk abin da na san zan iya yi ne famfo ta yadda cewa ta ina son ta, muka fara soyayya. Ba fa wai dan na zo a matakin farko ina nuna cewar ina son ki, ina ta bibiyar ki, kila kina ce min zaki tunani, tunanin na mara amfani da mata suke.
To me ya kamata ta yi?
Idan aka fara soyayyar, tun da ɗaya baki sanni ba, ni na zo miki da soyayyar, kuma saboda yanayin zigakin da ne ke kin sa abin da na faɗa wani abu ma kin san ƙarya ne. Amma dai saboda Amma da yake zuciya tana son irin wannan da kuma faɗin rai irin na halittar da Allah yi wa mata, tana son irin wannan.
Amma da ke zuciya. Da kuma faɗin rai irin nasu, ransu ya daɗe.
To sai suka ji duk wannan abun ke ni ne wanda ya dace ki rayuwa da shi, tunda na san martaba ki a wannan ɓangaren. Sai kika karɓe ni muka fara soyayya. To aiki na farko da ya kamata ki shine ki fara sanin ke kuma me ya kamata ki domin ki lura da irin ɗabi'a ta yanda zamu zauna da ke in ci gaba da miki wannan zigar, ina kamba maki, ina nuna cewa kin fi kowa kamar yadda na fara. Domin abu ne wanda idan baki rene shi ta ɓangaren da ya kamata ba, baki abin da ya dace din ba, to zai zo kuma lokaci kaɗan zai gushe. Zan ji wannan kamba ma da nake miki za ta ƙare.
Ka gaji.
Na gaji.
Saboda kai ba a karance ka ba, ba a yi mana ka ba, ba kuma a yi ƙoƙarin kai ma a sa ka rinka jin kai na musamman ba ne ba.
Kai kaɗai kake ta yi.
Wannan abin zai sa lokaci zuwa lokaci abin ya rinka sanyi a zuciyarka. Wato kamar zan ɗan koma baya kaɗan akan sharhin da kai ɗazu da misalin da ka kawo da kallon fina-finai da kuma karanta littattafai. Na sha faɗa ma wa mata waɗanda muke tare da su ko a harkar aiki ko a unguwa ko a 'yan uwa cewa suna kallon fim, yana daga cikin ɗabi'ar yawancin mata kallon fim, maza kuma gyam. Wato kallon fim ɗin mafi yawanci sai shedan ne yake rinjaye, ka gane? Sai shedan ya rinjaye, maimakon a kalli abu mai fa'ida mai amfani da za a ɗauka a cikin fim ɗin ko kuma a cikin wannan littafin, sai a ki ɗauka, sai a kalli ɗaya ɓangaren, sai a ɗauke shi daban. Misali, a fim, wani fim ɗin za ka ga an nuna wasu kyawawan ɗabi'u ko wata ma'amala mai kyau, ko kuma yadda wata mace take kula da mijinta, ko kuma yadda zaki soyayya da masoyinki, ko yadda ake faɗan kalmomi na soyayya. Amma duk ba za ta kalli wannan ba, ba ruwanta da wannan. Ita jira take shi namijin shi zai gaya mata wannan kalmomin. Ka gane ko?
Ita rasiba ce kullum.
Shi zai rarrashe ta.
Ita mai karɓa ce kullum.
Ka gane ko? Duk ba ta kalli cewa ai a fim kaza da na kalla akwai saurayi da budurwa. Budurwar ita take mai kaza, ita take mai kaza, ita take mai kaza, ni ma bari ne wa masoyina irin wannan abun. Bari in ya zo na bashi mamaki da wata 'yar ƙaramar kyauta. Bari in ya zo na bashi wani labarin soyayya. Wato wani abu da mata ba su gane ba shine lokacin da yake tare da masoyinki akan wannan maudu'i din, Kika ga ya canza ko wani yanayi, zuciyar namiji tana da tauri amma tana da saurin Musamman in ya ji muryar mace, macen ma kuma wacce yake so.
Tana da saurin sakkowa, wannan haka yake.
Ka gane ko? Zuciyarsa tana da saurin sakowa. Kalmomi kaɗan, jimloli kaɗan, zaki ƙoƙari da su ki sauko da hankalinsa, ki sauko da zafin da ya ɗauka. Haba habibi, kaza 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 kaza, ba na jin daɗin na ganka irin wannan. In wani ne ya ɓata mara a madadi na, kai haƙuri. Ka gane? Kin ga Kalmomi ne kaɗan.
Wa ga teku ba gamu. Amma Eh, ina jin ka.
Ana samu.
Ana samu, na sani ana samu.
Amma ina gaya maki cewa a fim ɗin ana samun irin waɗannan sin ɗin. To me yasa afala ya nuna ba za ku kalla ba? Ka gane ko? Tunda ya zama wajibi sai an kalli fim ɗin. To in an kalla, a ɗauki ɗabi'a mai kyau mana. Ta banza a watsa.
Abinda aka fi ɗauka shine idan aka ga budurwa tana tsagalgalewa saurayinta, tana nuna ita ba ya sa taka ta ba, ita ba za a rena ta ba, ita ba za a rena mata, ta fa isa, ita fa ta kai karanta, kai tseku, kakkare na mun hankali.
Ka gane ko?
Ka ga wannan abubuwan na tsagalgalewa, wallahi ayi haƙuri, na rantsi, matanmu masu kallon fim shi suka fi ɗauka, saboda su ba za a rena su ba, su ba za a yi musu hawan kawara ba, su ba za a yi musu. Kuma ana nuna miki ne cewa ki kalli duk wanda suke irin wannan abin, ko da a cikin fim ne, ki ga ƙarshen su, ya ƙarshen su yake kasancewa fim ɗin ma. Ai namiji tunda Allah ya shugabantar da shi a kanki, to ki yi haƙuri ki karɓi wannan shugabancin. Naɗi ne na Allah ba na mutum ba. Naɗi ne wanda Allah ne idan baki bi wannan abun ba, idan kika ce ke ba za a gaya miki ba, a yi haƙuri. Da yawa daga cikin mata a yanzu ba ma sa yarda cewa sun yi laifi. Ko mai mace ta ba ma ta yarda cewa ta yi laifi ba, saboda haka da kai magana kawai ita ka takura rayuwarta, ita kawai ka takura mata, ka fiye takura kai, ka fiye faɗa, ko da kai magana sai ta zumbura baki ta zuciya. Ana soyayya, ana so a yi abin da hankali zai ɗauka. Ta yaya za a rayuwar ta tafi haka? Idan mutumin da kika karɓa a matsayin wanda kika karɓa zaki soyayya da shi, kira da shi, idan shi bai seta ki ba, ya gaya miki gaskiya ba domin ki seti ta yadda za ku yi rayuwa mai kyau da shi, wane ne zai gaya miki? Ko da aka ce aljanna ki tana tafin kafarsa, in kina tsagalgalewa kina ganin dole ke ce zaki zama direba ki sarrafa shi, ina zaki samu aljanna taki?
Waƙe ne wannan? Ka tambaye ta waƙe ne ko kuma gaske ne? Kafin, saboda lokaci.
Eh, ya kamata mu dan shakata, daga nan sai mu tafi.
Bari na dire da shawara.
To dire.
Ka gane?
Dire.
Shawarar da zan dire da ita akan wannan maudu'in na mace ta rinka lura da kula da nazari akan yanayin da masoyinta yake ciki lokacin da suke tare, domin yayi masa na damuwa idan damuwa ne, in kuma farin ciki ne ta haɗu su yi farin cikin tare. Akan abin da ya shafi damuwa, kamar yadda na fara durowa, shine kalmomi kaɗan, jimloli kaɗan, zababbun kalmomi masu sanyi, masu taushi, yan kaɗan cikin minti 1 zuwa 2 za su taimaka miki ki sauko da namiji daga dukkanin irin fushin da ya kamar yadda na faɗa cewa a soyayya akwai rarrashi, ki rarrashe shi, a nuna masa haba wane, haba kamar fuskan nan taka, kaga yadda kai kyau, amma yanayin yadda ka shigo gaskiya Yawwa, ka gane ko?
sai ka ga na washe baki.
Yanayin yadda ka shigo, in kana dan murmushi, kana sakin fuskan nan naka, kana walwalan nan, Za ka fi kaza, ka gane ko?
Takaita.
Idan wani ne ya bata marai, in ni na bata marai ban sani ba, kai haƙuri. In wani ne ma ya bata marai a madadina, ka yi haƙuri, amma tun da yanzu ka zo gurin masoyiyarka ce, guri na musamman, saboda haka ka taimaka ka kwantar da hankalinka saboda na samu nishaɗi, kai ma ka samu nishaɗi. Irin kalmomi irin waɗannan waɗanda su mata sun fi ni sani irin dabarun da za su bi su sauko da zuciyarsa, irin wannan ya kamata ki sai ki ga hankalinsa ya dawo, zuciyarsa ta dawo fayau da murmushinsa da walwalarsa a soyayya. Kuma ki rinka amfani da takaitattun labarai na soyayya da za su kwantar masa da hankali a lokacin da ba shi da abun faɗa, ya zama cewa ke kina da abin da zaki faɗa na soyayya, ko da irin labarin fim ɗin ne.
Wato wata magana zan yi guda ɗaya da kuma tambaya ga mata, amma na aure sai samu amsa. Da yawa daga cikin maza, ba duka ba, da yawa daga cikin maza, kaso mafi tsoka, suna gina rayuwarsu ne akan cewar idan suka samu wadda suke so tsakani da Allah suka yi aure, ba za su ƙara aure ba. Wannan tunani ne na dukkanin kusan maza. Bari ba ku sata amsa, mata ku sani. Amma me yasa in yi aure ki wani watakila baya rufe shekara ɗaya ma zai fara tunanin bari ya ƙara aure? Saboda wancan abin da kike yi na siyasar da kika yi da shi, kika yaƙe shi, kika aure shi, kina zuwa gida kin daina. Kuma ire-iren ki da ba su yi aure ba suna nan jingim, miliyan 100 adadi ba adadi, suna nan kuma suna hankoran su yi masa wannan abin farantawar.
Yaya ba zai dutse ne shi da ba zai ji yana son su ba? Idan ke kina yi a cikin gidanki, ta yaya zai kalli wayancan? In kin ci gaba da abin da kike yi, kin ma ribanya da wanda kike kafin ki shigo cikin gidan shi ki kama shi, sanda kina budurci yana son ki, idan kika shigo cikin ninka, ta yaya za a yi kalli wata? Amma kin shigo gida kin koma kin yi bakwal, ke kin kama a hannu sai abin da kika ga dama zaki, kuma a waje ana masa wannan abun na farantawar, yaya ba zai kalli wayancan ya ce yana so ba har zai tunanin ya ƙara aure? Da an ɗauko aure kuma shikenan, Allahumma salli ala. Za ku tura mana da rubutaccen sako akan lamba waya 07015038751, wato 07015038751, rubutaccen sako na message kenan, ko kuma sako ta WhatsApp akan wannan lamba da na karanta ta ƙarshe. Dandalinmu na Facebook dukkaninsu za a tura mana da saƙonni akan page mai suna Likitan Masoya da kuma group ɗinmu mai suna Likitan Masoya Fans. Dukkan insha Allah inda kun tura za mu saurare ku gami da karantuwa matuƙar lokaci ya bamu dama. To suna na Kamal Umar Kurna, nake mana fatan kasancewa da maga masu son kulla alaƙa ko bibiyar wannan shiri, za a iya taɓa alli da mu akan lambar waya 07015038751, musamman a dandalinmu na WhatsApp ko kuma saƙon karta kwana. Muna godiya.
Ka nema likita.